Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Mashahur babi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Tsananin azabar da Hanifa take sha ya hana ta kuka, tana jin yadda Khalid take ta faman sukuwa akan ta yana buga mata sambatu. Limshe idan ta yi, wasu irin hawaye na ziraro mata na tsananin azaba. Haka Khalid sai dinga aikin abu ɗaya tun tana gane me yake har ta daina fahimtar komai. Jikinta ya mutu, amma duk da haka gogon ku bai sauka ba sai da ya kawo sau huɗu sannan ya samu nutsuwar da yake buƙata. Ganin idan ta rufe sa yayi tunanin ko bacci take. Kawai sai ya shige toilet ya yi wanka, kana kallon sa kasan yana cikin farin ciki. Yana fitowa ya sanya shirt da wata nutsatsiyar riga. Fridge ya buɗe ya ɗauko madarar Hollandia, wata irin yunwa yake ji. Bata yi daga ɗakin minti 5 ya dawo hannunsa riƙe da wani irin haɗaɗɗen biskit mai mungun tsada. Zama ya kan sofa yana ci yana haɗawa da madarar. Bayan ya kammala ya fara duba sakonnin da ke wayarsa. Ya manta da Hanifa, a tunanin shi bacci take yi, sai kusan ƙarfe 1 saura ya je ya kwanta. Fuskar ta ya tsirawa ido yana kallo, gaban sa ya faɗa ganin bata numfashi. Rigewa ya janye bargon da ya rufe ta da shi yana kallon kirjinta, babu alamun harbawar numfashi. Daga hannunta ya ga ya faɗi ya rabu, jiki na kirma ya sauko daga kan bed ɗin. Firij ya buɗe ya ɗauko ruwa mai sanyi. Fuskar ta ya tuttule mata, ko motsi ba ta yi ba. Ya dinga jin faɗuwar gaba yana jin tsoron kar ta mutu ya cutu. Yanzu yana ganin ta zame masa garkuwa, kuma bayan haka tsananin daɗi da yake kwasa a tare da ita yake wa. Dago ta yayi ya rungume a jikinsa yana tunanin mafita. Ya fi minti 10 tana rungume a jikinsa, ya rasa ya zai yi ya haɗa bakinsa da nata, amma duk da haka ta ƙi dawowa. Kwantar da ita yi, jikinsa duk yayi sanyi. Ya ƙaro ɗauko wani ruwan mai mungun sanyi tattala mata a fuska. Ajiyar zuciya ta sauke, numfashinta ya dawo amma ba daidai ba, kuma idan tana rufe. Ganin har ba numfashin ta yasa ya sauke ajiyar zuciya, rungume ta yi kamkam a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya. Sunanta yake kira ƙasa ƙasa, shiru bata yi magana ba. Babe, please ki buɗe idan ki, kin ji ko? Ni ne ko ba zan ƙara ba, ki yi min haƙuri, ki buɗe min wannan kyawawan idanuwanki mai sugar. I love you, babe, ina matuƙar son ki ne shi yasa na kasa sarrafa kaina. Ki buɗe idanuwanki ki kalle ni. Sama sama take jin maganar shi. Ta buɗe idanta a hankali tana kallon fuskar sa. Wata irin tsanarsa take ji a zuciyarta. Ta tabbatar da cewa ba ita yake so ba, jikinta yake so. Ta faɗa masa cewa gurin akwai matsala, ya haye ta sai da ya ɓata mata guri, babu abin da za ta ce masa. Kwata jikinta sai ta kwanta tana wani irin kuka mai cin rai. Ya ƙara yunƙurin kawo mata, ta goce a hankali ce, menene yake miki ciwo yanzu? A fusata ta ce, ni ka ƙyale ni, ka cuce ni, ka cuce ni, ka cuce ni. Wani irin kuka ya ci karfinta ta dinga yi tana dukan katifar gadon. Bai ji daɗin abin da ta ce ba, ya ce, kawai saboda na karɓi haƙƙina shine yake cewa na cuce ki? Ka rufe min baki, ni ba na son jin waɗannan mayaudaran kalaman naka. Da kuka ta faɗi magana.
Ran sha ɓace ce, ni ke faɗa mu wannan maganar don kin ga ina lallashin ki? Shiru ta yi masa, tsaki ya ja miƙe ya bar gurin. Kan sofa ya kwanta yana latsa-latsa a waya, ransa duk a ɓace. Ya ga alamar yarinyar nan na nema ta raina shi, zai ɗauke mata wuta, shi baya son raini ko kaɗan. Yana kallon ta tana kici kicin tashi har Allah ya bata sa'a ta miƙe tsaye, ta dafa bango ta shiga toilet, ta samu ta haɗa ruwa mai ɗumi ta shiga ciki. Tana jin wani irin sanyi na ratsa mata jiki, haka dai ta daure ta zauna cikin ruwan sosai tana ɗan taɓa gurin da hannunta. Addu'a take Allah ya sa ɗinkin bai warware ba, haka dai tana ji kamar bai warware ba. Addu'a take yi cikin zuciyarta tana goge hawaye. Da ƙyar ta fito daga cikin ruwan ta yi wanka, sanyi na ratsa ta. Nan naɗe da tawul ta fito tana kirma ta zube kan bed. Da sauri ta jawo bargo ta rufe jikinta da shi, sanyi ya ishe ta, jikinta ya dinga kafa tana datsa haƙora. Ko kallonta bai yi ba, haushinta yake ji, ya kashe wayarsa tare da juya mata baya. Zazzafan zazzafi ne ya rufe ta, haka wani irin bacci ya ɗauke ta mai cike da sa mafarkai barkatai. 8 saura ta farka da wani irin ciwon kai, ɗakin take bi da kallo tana neman sa baya nan. Hawaye ta goge ta miƙe zaune tana laluban kayanta. A ce mutum ya yi ta fama da riga ɗaya kwana 2, ta ga duk ta ɓaci. Kayan suka kwanta gashi nan har da gajeren wandonsa. Miƙewa ta yi da ƙyar ta shiga toilet, alwala ta ɗauro ta fito, jikinta babu ƙwari, ta buɗe zip ɗin shi, rigar shi da lafiya ta ɗauko ta zura a jikinta, ta ɗauki hijab ɗinta da ke yashi a ƙasan ɗakin sallah ta tayar. Bayan ta idar ta fara addu'a tana kuka. Cikin wannan halin ya shigo ya same ta. Ganin halin da take ciki ya ɗan taɓa masa zuciya. Ɗaukar abin da ya shigo da shi yayi ya fita. Mintuna 10 ya dawo ɗakin. Lokacin ta gama addu'ar tana zaune ta haɗa kai da gwiwa tana kuka mara sauti. Tsayuwa yayi kanta ta ki ɗago kanta ta kalle shi, wani irin haushinsa take ji. Ya ce, ki je ku gaisa da mami ki yi breakfast, 12 daidai za mu tashi. Shiru ta yi masa tana ƙara matsa jikinta jikin hijab. Ya ce, babe, kina ji na ko? Ɗago kanta da yi tana kallon shi da jajayen idanuwanta. Yi sauran kawai da kansa yana yamutsa fuska ya ce, ba na son kuka a rayuwata.
Ke kuma na lura baki da aiki sai kuka, ko me kuka, ko me kuka. Murya a sarke ta ce, "Ka kira min yaya Haruna, ina son na yi magana da shi." Wani irin kallo ya watsa mata a can kushe ya ce, "Wace irin magana yake so ki yi da shi yanzu? Ni dai kai ka kira min shi," ta faɗa tana ɗauke kanta. Ya ce, "To ba zan kira shi ba, ki yi abin da na ce ko." Hawaye ta share ta ce, "Don Allah ka kira min shi ka yaji." Zama ya kusa da ita ya ce, "Ki faɗa min komai yake damun ki, tunda ni ne nake kusa da ke. Haruna babu abin da zai iya yi miki." Ta ce, "Ni dai ka kira min shi kawai." Rai a bata ya ce, "Na ce ba zan kira ba, na ga dama sai in goge lambar shi wallahi. Me zaki yi musu bayan kin rabu da su? Ki ɗauke hankalinki daga kansu, shine yafi amfani da ke." Kallonsa take cike da mamaki. Ya ɗaga mata girar shi guda yana sakar mata wani shu'umin murmushi. Ɗauke kanta take tana mamakin jin kalamansa, wai ta rabu da su, ita ta ɗauka zai taimake ta ne ta sasanta da su. Ɗauke kanta ta yi tana bata fuskar ta. Ya miƙe yana faɗin, "Ki fito, kar in ƙara yi miki magana." Tana kallon shi ya fita. Minti 5 ta miƙe da ƙyar ta nufi part ɗin mami. Mami na ganin shigowarta ta ɗauke kanta. Ta karaso ta zauna, jikinta babu kwari, har yanzu tana jin zazzaɓi da ciwon kai. Darewa kai take ta gaida mami cikin ladabi. Mami ta amsa babu yabo babu fallasa. Zama ta yi shiru, mami ta miƙe ta bar mata gurin. Can dining ta hango Khalid yana karyawa, hannunsa riƙe da waya yana dubawa. Miƙewa ta yi ta fita, ya bi ta da kallo yana kiɗa kansa, ya kasa gane wani irin hali ne da yarinyar. A nutse ya gama breakfast ɗin shi ya bar gurin. Part ɗin nashi ya koma ya tadda ita tana kuka. Tsaki ya ja yana dafa kanshi a hasale ya ce, "Why babe, me ke damun rayuwarki ne kuka kuka? Ni fa na tsani wannan ɗabi'ar wallahi." Tana kuka ta ce, "Ba dole in yi kuka ba, dole in yi kuka, ko ina babu sauƙi. Kai da na amince da kai kana ta azabtar da ni, wallahi na so mu nadamar amince maka, ka cuce ni." Kafin ya ƙarasa ya rufe mata baki da tafin hannunsa. Jawo ta yi ya rungume tsam a kirjinsa yana jin yadda kirjinta yake bugawa. Kuka take tana fuske jikinta take faɗi, "Ni babu inda zan bi ka wani gari, ka je ka dinga bani wahala, I hate you." Lumshe idonsa yayi cike da tsabar takaici da damuwar abin da yarinyar take masa. Ya cije lips ɗinsa yana jin kukanta na taɓa masa zuciya ya ce, "Babe, ki yi haƙuri, na ce ba zan ƙara ba, don Allah ki daina wannan kukan, yana damuna, please." Fuskewa ta yi tana faɗin, "Ni dai na ce ka kira min Haruna, kuma babu inda zan bi ka, gida zan koma." Gaban shi ya faɗi jin abin da take cewa. Lallai ba ta da hankali, a halin yanzu yana ganin babu wanda ya sai raba ta da shi. Abin da yake hange a tattare da ita sai daɗinsa. Agogon bango ya kalla ya ga 9:30. Cikin wata irin murya ya sanya bakinsa daidai kunninsa ya fara rera mata waƙa kamar haka: "Ashe da rai nake son ki gimbiya, ba da zuciyata ba." Waƙar ta yi mata daɗi sosai, amma bata nuna mata a fuska ba, sai ma ƙoƙarin ƙwace jikinta da take yi. Yana ƙara rungume ta haɗe da maraice mata fuska, yana rarrashinta da kalamai masu sanyi wanda suka kashe mata jiki sosai. Ta fara share ƙananan hawaye. Sai da ya tabbatar ya kashe mata jiki sannan ya sake ta ya fita. Minti 10 ya dawo da kayan breakfast. Zama ya haɗa mata yana lallaɓa ta, da ƙyar ta shanya tea cup ɗaya da doya da kwai take ci sosai. Ya miƙe a nutse ya ce, "Bari in kawo miki kaya ki sanya, amma kafin in zo ki yi wanka, kin ji ko?" Daga kanta ta yi ya fita daga ɗakin yana sauke ajiyar zuciya. A waya ya kira Abubakar ya ce, "Idan za ku shigo ka tsaya shi har store ka siyo wa Hanifa ɗinkakkun kaya kala biyu." Ya ce, "Insha Allah." Yana nan tsaye harabar gidan Abubakar da Mafsan suka shigo kan mashin, tare suka shiga part ɗin nasa. Ya karɓi ledar bedroom ɗin ya shiga. Lokacin tana toilet tana wanka, shi ma wankan yake so yayi sai ya afka ciki. Cikin damuwa take kallon sa, ganin ta babu kaya ya tayar masa da masifaffiyar sha'awarsa. Tsura mata ido yayi yana cizar lips ɗinsa. A tsorace ta rufe jikinta da towel ta fita daga toilet ɗin tana zumbura bakinta. Kallo ya bita da shi yana sauke ajiyar zuciya. A gurguje yi wanka ya fito ɗaure da towel, tana zaune gefen bed. A sarƙe ya ce, "Ki buɗe ledar nan." Ledar ta buɗe, ta ga doguwar riga da wani lace mai tsadar gaske. Ɗinkin riga da skirt ne. Lace ta sanya, ko brassiere babu, amma da yake nonuwanta a tsaye suke, ɗinkin ya zauna a jikinta sosai, ya dinga binta da wani mayan kallo. Haka ya shirya cikin wasu open suit masu mungun kyau, farar safa ya sanya, kafafuwan shi ya sanya takalmi sahu, cikin sumar shi ya taje sosai sai sheki take. Hannunsa riƙe da kwalbar turaren shi ya karaso inda take zaune, miƙar da ita ya rungume. Turaren ya buɗe ya dinga fesa mata a jiki yana sunsunar jikinta kamar wani tsohon maye. Kawai da fuskar ta take yana ƙara kusanto da tashi fuskar, bakinta yake so ya kama. Da ta fuskanci haka ta yi saurin sunkuyar da kanta tana goce-goce. Ya riƙe ta tsam ya matse ta a jikin sai haɗa bakinsa da nata ya dinga tsotsa yana lumshe idonsa. Wani irin zugi leɓenta yake ta tura kamar maye yake, duk sanda ya kama harshenta sai ya dinga zuƙo shi kamar zai tsinke mata.
Sai ta fashe mishi da kukan da ya sanya
Ya dawo nutsuwarsa, sakin ta yana binta da rikitattun idanuwansa da suka kankance. Da sauri ta goce fuskar ta fita daga ɗakin. Haɗa ido suka yi da Abubakar da suke dakon fitowarsu. Saurin kawar da kanta ta yi, ta je ta zauna kan kujera tana gaishe su. Cikin sakin fuska suka amsa, ta ɗauke kanta daga kansu ganin irin kallon da Mafsan yake mata. Tsaki take ja cikin ranta, ta manta ba ta sanya hijab ɗinta ba, kuma bata yi tsammanin ganin sa a gurin ba. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakin, suka buga karo, kansa ya dafe yana kallon ta da shi'uman idansa. Ya ce, "Kika buge ni ko?" Zumbura baki ta yi za ta shige, ya riƙe hannunta cikin kasalalliyar murya ya ce, "Me za ki koma ciki ki kuma?" "Hijab ɗina zan ɗauko." "Oke." Abin da ya ce kenan ya sake ta. Ta shige ɗakin, shi kuma ya ƙarasa gurin sa Abubakar. Mafsan ya bashi hannu suka tafa yana faɗin, "Gai kana wuta fa." Sajen shi ya shafa yana sakin wani class smile ya ce, "To ya san ranka?" Mafsan ya daga kafaɗa irin na gayu ya ce, "Kayi babu komai, lokacin ka ne." Hannu ya bashi suka tafa kana suka miƙe, wanda ya daidai da fitowar Hanifa daga ɗaki. Wuce su ta yi kada ta kalli Abubakar yana nuna masa ita da baki. Dariya suka sanya cikin shaƙiyanci. Abubakar ya bashi hannu suka tafa cike da nishaɗi suka fita. Abubakar da Mafsan suka tsaya harabar gidan, shi da ita suka shiga fat ɗin Momi. Kalisa ta Hafiza da Mami duk suna zaune suka shiga, hannunsu riƙe da nata. Mami na ganin su ta ɗauke kanta, zama yayi kujera, ita kuma Hanifar ta zube kasan kafet, kanta a ƙasa take gaishe da yayyin nasa. Cike da tausayi Kalisa take amsa, ita dai haka kai yarinyar take bata tausayi. Hafiza yar jam'iyyar Mami ce, babu yabo babu fallasa ta amsa mata. Kala ta ce, "Mami, za mu tafi, ki yi mana addu'a." Ta ce, "Allah ya dawo da ku lafiya, amma kafin nan ina so in san cewar ka faɗa wa daɗin ku maganar nan ko? Saboda ina son kafin ku dawo a yi komai a gama." Ya ce, "Mami, babu matsala, mun yi maganar da shi, ki yi komai kamar yadda kike so." Sosai ta saki fuskar ta ce, "Allah yi maka albarka." Amsa yi da amin. Kafin ya miƙe tsaye da niyyar tafiya, jikinta a sanye ta miƙe. Kalisa ta dinga kallon ta tana kallon yanayin tafiyar ta. A zuciyarta ta ce, "Allah dai ya ɗauke wa yaran nan hankali kan yarinyar nan, ya bar ta ta warke." Haka dai suka fita. Mami ta ja tsaki tana faɗin, "Yarinya da ido a tsatsaye, amma saboda kini bibi sai wani salo salo take. Ni kam san bana ƙaunar ta wallahi." Hafiza ta sa dariya tana faɗin, "Momi kenan, ni ma gaskiya ba ta wani kwanta min ba. Kin san duk wanda ya fiye sinke sinke to ba shi da daɗin sha'ani. Na lura da yarinyar ko ido ba ta iya haɗawa da mutane." Mami ta ce, "Ai dole ta kasa haɗa ido da mutane tunda ta san abin da ta aikata. Wai mace ta gari ce za ta guje wa iyayenta. Ubangiji Allah ka tsare mu da masu irin wannan halin." Raya dan ɓata Kalisa ta ce, "Mami, bana jin daɗin yadda kike wannan maganar wallahi, dankin daina shi fa bawa bai taba tsarawa kan shi rayuwa ba face sai wacce Allah ya tsara masa. Wallahi mami, kaddara ce wacce ba ta wuce kan kowa ba. Ni kuma hakan da suka yi ya burge ni saboda ba su aikata haramun ba. Shi ya kafe sai ita zai aura, ita kuma ta gudo saboda shi har sai da suka yi auri junansu. Kin ga to tunan Allah ya tsiratar da su ga aikata zina, tun da ke da kanki kike faɗa cewa kin sha kama shi da yarinyar, amma saboda ƙarfin addu'ar ki akan shi bai aikata wani abun akan ta ba. Shi yasa yanzu ma nake so ki ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi a rayuwarsu." Mami jikinta yi sanyi jin maganar da Kalisa ta yi, ta ce, "Duk na ji maganar ki, kuma insha Allah zan yi ƙoƙarin daurewa zuciyata kan lamarin, amma fa dole sai ya ƙara aure a nan kurkusa." Kalisa ta ce, "Duk wannan babu matsala, tunda dai ya amince shikenan, Allah ya sanya alkhairi." Ta ce, "Amin. Cikin wannan satin ma nake so ku shiga kasuwa, har ita Nasirin duk wani abin da take buƙata ta je ta haɗa kayan lefanta da kanta, ina ganin haka zai fi." Hafiza ta ce, "Hakan yayi kyau." Cikin kwantar da murya Kalisa din ta ce, "Mami, amma tare za a haɗu da ita Hanifar ko?" Ta ce, "Itin da kina son haka sai a yi." Kalisa ta sa dariya. Mami din ta ce, "Na lura yarinyar ta gama da ke ai." Kalisa ta ce, "A'a mami, tausayinta nake ji." Dariya suka yi dukkaninsu suka ci gaba da hira cikin nishaɗi. Kai tsaye airport suka nufa. Lokacin tashin jirgi yayi suka daga. Hanifa ta kankame shi tana rintsa idan ta jin yadda jirgi yake wani irin kugi, jikinta ya dinga kirma, hawaye duk ya wanke mata fuskarta. Shiru yayi mata yana dan hararar ta ganin yadda mutanen da ke jirgin suke kallon su. Shi fa baya son kauyanci, duk yawanci mutanen da ke jirgin Turawa ne, sai kwarori ne Hausa kaɗan. Sai ga kamar ƙauyanci ne a gan shi da ita da wani kurme mai hijab yana jan ƙasa. Ƙoƙarin cire mata shi yake, ta ɗago jajaye idonta tana kallon sa, fuska ya bata yana faɗin, "Bana son shirme da ƙauyanci, cire wannan banzan abun, duk kin sanya ana kallon mutane." A tsorace take kallon sa, ta bi ya ci kuikuyo hijab ɗin a hannunta, bakinta na rawa, ta ma rasa me za ta ce masa. Jiyawa ta yi bayan ta can ta hango Abubakar da Mafsan gurin zaman su, sai faman duba waya suke. Ta kalle shi kamar za ta yi kuka, ta ce, "Ka yi haƙuri, ka duba fa dukkanin babu maharramai na, duk ma arna ne a gurin ga ka, hakan bai dace ba tunda ina da aure." Yana watsa mata wani irin kallo cewa waye ya damu da ke a nan? Kowa harkar gaban shi ke yake ganin kamar wani ya damu da ke. Ga mata nan da suka fi ki cika da komai, sun yi kwalliya ta burgiya, ke kin lulluɓa jiki sai ka ce wata matar liman. Shin kin san cikin mutanen da za mu je kuwa? Girgiza kanta ta yi ta ce, Gane abin da kake nufi. Ina so in gano da kai cewar hakan bai kyautu ba, aka haramun ne wani namiji ya kalle ni a haka, zunubi zai ɗau hau kaina. Wannan kalmar da ta faɗa ta "ina so in ganar da kai" ta yi mungun ɓata masa da ya ce, "Ke ni zaki ganar?" Shiru ta yi ta sun koyar da kanta ganin yadda ya faɗi maganar a hasale. Ya ci gaba da cewa, "Kamar ni zaki zauna kina faɗawa zaki ganar? Useless. Da yake duk wani abu da zaki ganar da ni na san shi, bana ra'ayin shi. Tsari na na faɗa miki, bana son gadama da musu. Ke kuma na lura ɗabi'ar ki ce. Bari in faɗa miki wani abu. Ni nan da kika gani bana faɗar magana a musamin. Ki je ki tambaya wane ne Khalid ko yayyu na, abin da na umarta shi suke. Bare ke, ki kiyaye ni wallahi kar in ƙara umartar ki da yin wani abu ki ce zaki kawo min kauli da ba'adi. Ni zaki ganar?" Ya ƙara maimaita maganar a karo na biyu, ya tsira mata ido cikin fushi. Hawaye dinga zuba a fuskar ta, tace, "Ka yi haƙuri, Kaji." Ture ta yi daga jikinsa yana jin tsaki ya ce, "Wato ni zaki nuna ki yar adaran mace ko me?" Ta yi shiru. Nace, "To yanzu ko shine ya zo nan bai sai hana ni in baki umarni ba, tunda a halin yanzu ba shi da hurumi da ke. Be careful." Masifa ya dinga yi mata yana haɗawa da cin mutunci a fakaice, sai da ya yi mai isarsa sannan ya ƙyale ta. Ta dinga share hawaye babu yadda ta iya, ta cire hijab ɗin ta kudindine shi a hannunta. Tana jin wata irin kunya, gani take kamar tsirara take, ko kallon ta bai yi ba. Yana ta aikin latsa wayarsa, fuskarsa a matuƙar murtuke. To mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirin mu na gaba domin jin yadda za ta kasance.